Amma zaka samu wasu mutane ba za su yi addu'a inda manzon Allah ya ce ai addu'a a tahiyyar ƙarshe ba. Bayan an gama sallah kuma sai a ce salatin annabi kafa 10, kursiyu, Fatiha da kursiyu, qul wallahu da falak da nasu uku uku. Kuma abin da zai dinga ba ni ki dan ban mamaki shine kan kai dai an gama an shiga wani.
Kamar salata annabi.
Eh fa a to ai ba Ibrahim suke so sai Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli wa sallim, salli wa sallim, an gane wa sallim ne.
Ka gama ɗaya masu.
To mutum kuma sai an gama wannan kuma sai liman ya juyo ya fara wasu addu'o'i, mamu suna cewa amin amin. Sheikh Ibn Taymiyyah yake cewa ba a samu ruwaya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ta nuna cewa manzon Allah bayan ya idar da sallah yana juyowa ya ce addu'a kafa kaza, addu'a kafa kaza. Manzon Allah sallallahu ba ta rubutuwa ba. Abin da aka rubuta manzon Allah yana yi shine, dan Abbas ya ce idan na tafi masallaci yadda nake gane an yi da sallah shine zan ji manzon Allah yana karanta azkar, sahabbai suna maimaitawa a bayansa. Shi ma a farko farkon musulunci, lokacin da musulunci kowa ya iya, annabi ya rena. A ce subhanallah, ya ce subhanallah, yana koya musu alhamdulillah alhamdulillah. Haka 33 sai Allahu akbar. Lokacin at-ta'lim koyar da su yake, da sahabbai suka gama koya suka san adadi, manzo Allah sai rina. Yanzu da akwai buƙatar za ka koyar da wani, wannan babu da kake koya masa abin at-ta'lim. An gane idan ka je kuma sanatar da mutane a kan dutse ko a ƙauye, to akwai buƙatar za ku saka su, in an yi sallah din akwai abin da za in na faɗa ku faɗa. Subhanallah, ya ce subhanallah subhanallah subhanallah, har ku 33 ko ku 10 ko 25. Alhamdulillah alhamdulillah. Yau da gobe kun yi rana minya, to kowa ya yi shi kadai ba sai wani ya ji ba. An gane? Da haka wannan bai zo daga mamaki sallallahu alaihi wasallam ba. Malaman da suke ganin ana iya yi ba su da wata madogara, imma daga ayar Qur'ani, imma daga hadisan maki sallallahu alaihi wasallam. Kawai wai hujjar su a nan shine ai babu lokacin da Allah baya karɓan addu'a. Kuma sannan idan har kana so ka roki Allah, faqaddimu li anfusikum, ana so ka dan yi shimfiɗa. To tunda ka yi sallah ka fito a wata ibada mai girma, ai ya kamata ka yi shimfiɗa ita gidan sai ka roki Allah. To sai malamai suka ce in har ana magana an yi shimfiɗa da sallan ne a roki Allah, to ai kamun a fita a sallan ne ma yafi kamata a roki Allah, ko shi manzo Allah ya ce a roki Allah. Na yi tahiyatu na gama, na yi salatin annabi na gama, na yi daga abubuwa guda huɗu na gama, duk wani ai sun zama shimfiɗa ai. Lokacin da kake cikin sallah kana da wata kima da daraja da miza ta wata alaka tsakaninka da Allah. Almusalli yunaji rabbahu. Kana fita yanzu ka fita a wani guri mai tsada, ka shiga guri mara tsada. Ka bar inda kake da garanti, ka zo inda babu garanti. Manzo Allah ya ce fa a wannan gurbin ka roki Allah madaukin sarki duk abin da kake so. Ka roki Allah duk abin da kake so, in ma na duniya in ma lahira, kawai ka roki Allah. Manzo Allah ya baka garanti cewa a wannan gurbin ana ansa addu'a. To nan kuma da ka zo kana yin addu'a sai babu tabbas. Allah ya sa an gane. Mu je.